إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa a sabon shiri da muke tattaunawa akan addu'o'i da abubuwan da suka ƙunsa na ma'anoni. Yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne akan wasu kaɗan daga cikin ladubban ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Domin wannan ambatan Allah da muke ta tattaunawa a kai, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗi wasu ladubba da yake so idan za mu tuna shi mu zamto mun ladabtu da su. Yin riƙo da waɗannan ladubba yana da matuƙar muhimmanci, domin da haka ne za ka samu shiga a wurin Allah. Da shi ne Allah ta'ala zai yi la'akari da zikirinka, da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki zai gwaɓaɓa ladanka. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul A'raf aya ta 205 yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Lalle wannan aya mai albarka ta tattaro wasu kaɗan ko muhimmai daga cikin ladubban da ya kamata mai zikirin Allah Maɗaukakin Sarki izamto ya ladabtu da su. Lalle wannan aya mai girma za mu ga cewa ta fara ambatar ambatan Allah Maɗaukakin Sarki a zuciya. Shi ne inda ya ce, "Wadhkur rabbaka fi nafsika," cewa ka ambaci Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyarka. Malamai suka ce domin duk abin da aka ɓoye shi, to ikhlasi ya fi yawaita a cikinsa. Kamar yadda duk abin da kuma aka bayyana shi, to barazanar riya ta fi zuwa a kai. Ba ana nufin cewa duk aikin da kaga wani ya bayyana ba to ba don Allah ya yi ba, ba haka bayanin namu yake nufi ba. Amma dai ana nufin cewa galiban in ba wanda Allah ya zaɓa ba ya kare shi, to za ka samu aikin da mutum zai a gaban mutane, to wato kwalliya tana shigarsa, san a sani yana shigarsa, neman suna yana shigarsa. Idan ma kai baka nufa ba, to mutanen kuma za su ɗora ka, za su sanya ka har sai ka nufa ɗin in ba Allah ta'ala ya baka kariya ba. To amma ibadar da ka yi ta a ranka, ba wanda ya san ka yi ta daga kai sai Allahn da ya halicce ka, lalle wannan an fi sa mata rai, an fi kyakkyawan zato akan cewa domin Allah ta'ala aka yi. To kuma ‘yan uwa, duk abin da aka yi domin Allah shi ne yake amfani, shi ne ma'abocinsa zai ci gajiyarsa. Abin da aka yi kuma domin mutane su sani, to in sun sani ɗin sun yaba shi kenan, in sun kushe shi kenan, mutum ya yi asarar lokacinsa, ya ɓata ƙarfinsa, kuma ba shi da komai a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah ta'ala cikakken mawadaci ne. Babu shakka malamai suka ce banda ma ikhlasi ɗin, idan addu'a ce, to Allah ya ma fi gaggawar karɓarta. Domin me? Shi ma dai wannan ɗin yana da alaƙa da ikhlasin, domin shi kaɗai ka nufa, don haka sai me? Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ba ayar ba ta nufin cewa haramun ne ka ambaci Allah a bayyane, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zikirori da dama a bayyane. Shi ya sa ma marawaita hadisi tun daga sahabbai suka kiyayo irin mai addu'o'in da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To amma dai ana koya mana ne cewa idan muna cikin taron jama'a, abin da yake mafifici Galibi shine mu ɓoye izamto tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala muka yi, shi shi kaɗai ya san mun yi ɗin. Za mu ga daga cikin ladubban da wannan aya mai albarka ta ambata, ladabi na biyu shine at-tadarru', ƙanƙan da kai. Yayin da kake yin addu'a ɗin ko kake ambaton Allah maɗaukakin sarki, izamto cewa babu wani nau'i na jiji da kai, babu wani nau'i na fariya, babu wani nau'i na cewa kana jin cewa kai fa ba wasa ba ne, babu wani nau'i na cewa kana jin cewa kai fa ka tsere sa'a, babu wani nau'i na cewa kai kana jin kai kana tare da wani ƙafullo da ƙafafa, cewa kai kana da wata fawa. A'a, jinka kake cewa kai ba kowan kowa ba ne, ga ka kayi gurfane a gaban ubangidanka, kamar yadda bawa idan ya zube a gaban ubangidansa ko yaro yake zubewa wanda yake shugabansa. To Allah ta'ala shine shugaban shugabanni, Allah ta'ala shine sarkin sarakuna, Allah ta'ala shine mamallakin kowa da komai. Yayin da kake tuna shi ko kake roƙonsa ko kake ambatansa, to ka ji cewa kai ba wata tsiya ba ne, ka ji cewa kai ba a bakin komai kake ba, ka zamto mai ƙanƙan da kai cikin ƙasƙanci da gurfane, ka zube wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai ibada idan ta samu irin wannan sinadari, to Allah ta'ala sai ya kalle ta. Amma idan ya zamto akwai nau'i na ji da kai, akwai nau'i na rafkana, cewa harshe ne yake faɗa amma zuciyar ma ba ta halartowa, mutum ji yake kamar ma baya gaban wani mai duka, baya gaban wanda yake isasshen sarki, sarkin sarakuna, to sai ya zamto bai ci gajiyar wannan ambatan da yake yi ba na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala idan ka kalli kawai iya rububiyarsa gare ka, yadda yake kula da kai, ya halicce ka, yake tarainanka da ni'imominsa kaɗai, wannan ya isa ya sa ka rankwafa, ka ji cewa kai ba wata tsiya ba ne a gabansa subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ladabi na biyu wanda ayar ta ambata, shine tadarru'an. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an. Sannan za mu ga cewa ta ambaci wani darasi na uku ko ladabi na uku, shine wa khifatan, kana mai tsoro-tsoro. Allah subhanahu wa ta'ala abin tsoro ne, to kana kiransa kana mai tsoro-tsoro cewa to shin za ma a saurare ka ko ma ba za a saurare ka ɗin ba, amma ka fi sa ran cewa za a saurare ka. Abin da yasa kake wannan tsoro-tsoron saboda kana raina aikin naka, kana ganin cewa kamar baka zo da shi ba yadda ake buƙata, kana jin cewa akwai wasu baiwa, akwai baiwa baiwa kala kala, kashi kashi wadda Allah yake bin ka bashin godiyarta, wadda kake ganin baka ma gode masa ba. To amma dai sai dai karamcin Allah ya ninninka duk wani karamci. Allah shine mafi karamcin masu karamci. To ta wannan kake yin raja'i. Amma inda za a bakka kawai da iyawarka, inda za a bakka kawai da wato salanka na bautar Allah, sai kake jin cewa kamar ma kai kayi kaɗan Allah subhanahu wa ta'ala ya saurare ka. To wannan shine Allah ta'ala ya ce wa khifatan, kuma kana tsoron kada Allah ya kama ka domin kana da kurakurai. Shi yasa za mu ga cewa a Alƙur'ani mai girma Allah ta'ala yana ambatan yadda bayin Allah ta'ala na ƙwarai suke, ba sa fankama da fariya in dai har a gaban Ubangiji ne. Misali faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Mu'minun ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ula'ika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Wallazina yu'tuna ma ataw, su ne waɗanda suke zuwa da abin da aka ɗora musu su yi ɗin, amma zuciyar tasu tana cike da raurawa cewa ga Allah za su koma, shin ma an karɓa ɗin? Kamar yadda ake cewa Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu an yana cewa wallahi da ya san yana da wani aiki guda ɗaya wanda Allah ya karɓa, to da sai ya dogara kacokan a kansa. Sai ya ce to amma dai kash, Allah yana cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa kaɗai daga masu tsoron Allah. Ka kalli nauyi a mizani irin na Sayyidina Aliyu radiyallahu an, ɗaya daga cikin al-khulafa'ul arba'a, al-khulafa'ur rashidun, halifofi shiryayyu, shine na huɗu.
Sirikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya mai shaida da yana son Allah, Allah da manzansa ma suna son sa. Amma me? Saboda ba a so bawa ya sakankance, ba a so bawa ya miƙe ƙafa. Ladabi na huɗu wanda wannan aya mai albarka ta ambata mana shine ladabi na kada izamto akwai nau'i na kwarmato a cikin ambatan Allah ɗin, akwai nau'i na rashin nutsuwa, akwai nau'i na rashin girmamawa da rare murya, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi komai girma, don haka shi ya fi cancanta a girmama shi sama da duk wani abu da za a girmama. Shi ne Ibnu Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, babban malamin tafsiri, yake faɗa yake cewa Allah ta'ala ya ce wa dunal jahri min alqawl, kuma izamto ƙasa-ƙasa da bayyanawa wurin faɗa ɗin. Ya ce haka ya kamata a yi ambatan Allah maɗaukakin sarki, kada izamto cewa ambato ne na rara murya, na kwarmato, domin wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutunci, ta ƙimantawa, ta sanin ya kamata. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, inda yake cewa wasu mutane sun dinga ɗaga saututtukansu suna yin addu'a a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi da sahabbansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya ce: ayyuhan nas, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba wa innama tad'una sami'an qariba. Ya zo da lafazin kuma walakin tad'una sami'an basira. Ya ce ya ku taron mutane, ku tausasa wa kanku, ku bi a hankali, ku sani wanda kuke kira fa ba kurma ba ne, ku sani wanda kuke kira kuma ba wanda baya nan ba ne. Allah ta'ala da iliminsa da kiyayewarsa da kulawarsa gare ku ya fi ku kusaci da kawo kanku. Ku sani wanda kuke kira fa mai cikakken ji ne wanda jinsa ya kece komai. Ku sani wanda kuke kira mai gani ne wanda ganinsa kuma ya keta komai. Jina da naka yana da iyaka, amma jin Allah ba shi da iyaka, kamar yadda kuma ganin Allah maɗaukakin sarki shi ma ba shi da iyaka. Shi ne mai kowa mai komai, babu abin da yake ɓuya gare shi subhanahu wa ta'ala. To idan ku har haka ne, a dalilin me sanadiyar ambatan Allah mutum zai dinga kwarmato, yana ɗaga murya, yana rara murya, zai zama akwai nau'i na rashin girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da wannan aya take magana a kai. Za mu ga a darasi na biyar wanda shi ma za mu iya fitar da shi daga cikin ayan mai girma, shine ambatan Allah maɗaukakin sarki izamto cewa an haɗa da harshe, ma'ana da zuciya da harshe su haɗu. Domin Allah ta'ala ya ce wa dunal jahri, kada ya zamto akwai kwarmato. To kaga da abin da za ka yi magana a ji, kaga ai magana ce, bayyana shi kai, da me ake yin magana? Da harshe. Ma'ana in ya zamto cewa wanda zai ambatan Allah ɗin yana magana, idan kwa dama baya yin magana, bebe ne ko abin da ya kama da haka, to kowanne da irin hukuncinsa, wannan ma'abota uzuri ne. Don haka lallai izamto cewa akwai harshe a ciki yana motsawa. Idan kawai zuciya ce, shi ma ambatan Allah ne subhanahu wa ta'ala, to amma kai ka san wannan ambatan ba daidai yake da me ba wanda zuciya da kuma harshe suka haɗu a kai. Wani zubin da tintintini ne za ka tuna Allah subhanahu wa ta'ala, kana yin tunani akan wato irin ban mamaki da ban ƙayi na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, da irin yadda Allah ta'ala ya yi nisa wurin me wato gogewa da ƙwarewa tasa subhanahu wa ta'ala. To, don haka lallai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata ya zamto cewa wato harshe ya haɗu da zuciyar To wannan shi ne mafi ƙololuwa, shi ne mafi ƙololuwa. Darasi na shida, izamto cewa safiya da maraice, wannan geffai guda biyu muhimmai na rayuwa, izamto cewa mutum ya buɗe su da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Gefe na farko, lokacin ne mutum ya tashi da cikakken karsashinsa kuma zai fita neman abinci, in ofis zai je, in kasuwa zai je, wurin sana'arsa zai je, ko ma me zai yi, ko ma menene dai, wannan yinin naka ana so izamto ka buɗe shi da me? Ka je da neman albarka, neman wato izamto cewa yini ne wanda aka nemi Allah Ta'ala ya yadda da shi ya karɓa. To babu shakka sai kaga an samu albarka, arziki ya yawaita. Haka na kuma yayin da maraice ya zo, lokaci ne da mutum ya je duk ya gama faɗi tashinsa na rayuwa, to yana so kuma ya rufe wannan yinin nasa da alkhairi. To shi ma ana so a yi kyakkyawar rufewa, izamto an samu mafari mai kyau, an samu kuma ƙarshe mai kyau. To za mu ga wannan ayar ita ma tana yin nuni akan wannan ɗin. Wataƙila daga cin abin da za a iya ƙarfafar wannan ma'anar, hadisin da ya zo cikin Sahihu Muslim, riwayar Abu Huraira, Allah Ta'ala yadda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Akwai mala'iku da suke kai kawo a kanku, wa'annan su wakilci wa'ancan, wa'ancan su wakilci wa'annan, bayan wa'annan sun tafi wa'annan su zo bayan su, da daddare da kuma rana. Ma'ana masu aikin dare daban a cikinsu, sannan masu aikin rana kuma daban a cikinsu. Wa'annan da wannan sun gama, wa'annan za su zo su karɓi wannan. Haka ake ta yi a kowane yini na duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-asr. Mahaɗar karɓa aiki ɗin da ba da aikin shine sallar asuba da kuma sallar la'asar. Wanda wannan yana cikin fuskokin da malamai suke ganin fifita salloli guda biyu, sallar asuba, domin inna qur'an al-fajr kana mashhuda, mala'iku suna halarta da su ake sallah, suna yin shaida ga waɗanda suke halartar sallar asuba, kamar yadda kuma sallar la'asar ita ma ɗin haka. To idan suka haɗu da asuba, wanda suka kwana sai su sallama aiki, sai su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Su kuma nan sai su karɓa aiki zuwa la'asar, su kuma sai a karɓe su. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a lamarin. To abin da ke jan hankali a cikin wannan hadithin, Allah subhanahu manzo sallam ya ce mala'iku in suka je ga Allah, Allah ta'ala ya fi su sani, amma zai tambaye su ya ce kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Sai bayi su ce atainahum wahum yusallun wa taraknahum wahum yusallun. Da muka je ya Allah maɗaukakin sarki mun same su sallah suke, da za mu baro su ma mun same su sallah suke. Muhimmancin kula da sallah, domin ita ma sallah ambatan Allah ce, tuna Allah ce subhanahu wa ta'ala. Za mu ga darasi na ƙarshe ko ladabi wanda ayar take nuna mana shine ta rufe da cewa kakka zama cikin rafkanannu, wala takun minal ghafilina, kakka zama cikin rafkanannu. Kaga wannan yayi daidai da wasu zantuttuka muka yi da muka yi a baya na cewa Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yana zargin rafkana ga barin ambatansa. To ba a so mutum ya rafkana ga barin ambatan Allah, mana duk abin da zai zamto ya ɗauke hankalinka ga barin gwadaban Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai abu ne wanda ya kamata a nisance shi. Kai ka ce shi wannan ambatan Allah ɗin ana nufin mutum ya yawaita shi ta fuskar, ana nufin mutum ya yawaita shi ta fuskar wato ya yawaita shi wato ta fuskar dawwama, domin mafi soyuwar aiki a wurin Allah Maɗaukakin Sarki aikin da aka dawwama ana yi. To, ‘yan uwa masu girma masu albarka, wataƙila wani ya yi tambaya ya ce, bayan kun ambaci muhimman ladubba na ambatan Allah Maɗaukakin Sarki wanda wannan aya ta yi magana a kai, Wai idan ana maganar ambatan Allah ɗin nan ne, wai wane ambatan Allah ne ya fi falala? Me Allah ta'ala ya fi so a yi wanda shi ne mafi daraja, mafi tsada, wanda babu wani abu da za ka karanta da ya kai ladansa? Babu shakka amsar wannan tambaya shine sai a ce zancen Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙur'ani mai girma, maganar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Babu abin da ya kai ladansa. Domin zancen Allah Subhanahu wa ta'ala zance ne mafifici, zance ne mai daraja. Ka gane darajar zancen Allah kuma a fili take. Darajarsa daraja wanda ya yi shi. Allah ta'ala shi ne mai zancen. A bisa haƙiƙanin lamari Allah ta'ala yana yin magana sanda ya so, ya yi magana da wanda ya so kuma da yanayin da ya so. Allah ta'ala mai magana ne kuma bai gushe ba yana yin magana. Tintin tintin ya yi magana, kuma idan ya ga dama nan gaba ma zai magana, kuma yana yin magana, amma ba irin magana ta ba irin maganar ka ba. Magana ta akwai rauni a ciki, magana ka akwai rauni, akwai tawaya a ciki, tawa ma akwai rauni, akwai tawaya a ciki, amma maganar Allah duka cika ce, maganar Allah duka kamala ce. Idan kana so ka gane darajar magana Allah Maɗaukakin Sarki, sai ka kalli daraja da matsayin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Matsayin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wannan shine zai nuna maka zancen Allah ɗin. Zancen Allah cike yake da hikimomi, cike yake da azanci. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki cike yake da abubuwa na ban mamaki wanda abubuwan mamakinsa ba sa ƙarewa. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki adalci ne zalla a cikinsa, babu zalunci a ciki, babu cuta a cikin zancen Allah. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya riƙo da shi, ya nemi shiryar Allah Maɗaukakin Sarki da shi, sai Allah ya shiryar da shi. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki duk wanda ya ɗauke shi a matsayin yana so ya yanke hukunci da shi, to in ya yi hukunci sai ya yi adalci. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki abubuwan ban mamakinsa ba sa ƙarewa. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki baya tsufa saboda nanatawa ko tsawon lokaci ko kuma canjin zamani, baya tsufa. Zance ne wanda kullum idan aka daɗa maimaita shi ana daɗa fahimto wasu abubuwa a cikinsa wanda da ba a gano ba. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki zance ne wanda ya gajiyar da mutanen da suka gabata, kuma yana kan gajiyar da mutanen da suke rayuwa, kuma zai ci gaba da gajiyar da mutanen da za su zo nan gaba, ta fuskar su kwaikwaye shi, ta fuskar su ƙalubalance shi, su ce akwai wani abu wanda yake ba daidai ba a cikinsa, ta ɓangaren azancin harshe ko ƙa'ida harshe ko yadda aka sanya shi ko yanayin fasaha harshe ko zalaƙa harshe. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki cikakke ne. Zance ne wanda farkonsa baya warware ƙarshensa, ƙarshensa baya warware farkonsa. Zance ne daga farkonsa zuwa ƙarshensa da tsakiyarsa dukkaninsa haka yake. Zance ne wanda ya ƙunshi wato wasu sassa masu kamanceceniya da juna. Zance ne wanda yake gasgata zantuttukan da suka gabace shi. Allah Maɗaukakin Sarki da hikimarsa da tarin iliminsa, babu wani ƙalubale da kafirai suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam face sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙure musu maleji, face sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya kunyata su, ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mafita a ciki. Ba su taɓa ƙure shi ba, amma shi kullum cikin ƙure su yake. Ta wace hanya aka yi wannan bayanin? Ta hanyar zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki shiriya ce zalla a cikinta. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙunshi labaran waɗanda suka gabata da labaran waɗanda za su zo nan gaba. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙunshi labaran abin da ya faru a baya da abin da zai faru a nan gaba, kuma dukkaninsa gaskiya ne. Babu ƙirƙirarren labari a cikin zancen Allah Maɗaukakin Sarki. Zantuttuka ne na al'ummatai wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana domin mu wa'aztu, domin mu ɗau izina, domin kada mu zame a inda suka zame. Zancen Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu izina da darasi domin mu yi kwaikwayo, mu koyi da mutane na ƙwarai, Mu ci nasara kamar yadda suka ci nasara, mu riƙo da irin hanyoyin da suka bi, suka samu kuɓuta, suka samu tsira a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Babu shakka a cikin zancen Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Ta'ala ya nuna kulawarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zancen nan ya dinga sauka babu dare, babu yini, babu rana, babu yammaci. Allah Ta'ala ya dinga sassaukar da zancensa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin tsanaki, domin me? A nuna maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin al'ummatan da suka gabata, ake ɗaukan saƙon su kutun da guda a ba su. Amma Alƙur'ani mai girma, saboda yadda aka kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka dinga bin sa daki bayan daki, mataki mataki mataki, aka dinga sassaukar da shi daidai buƙatu. Lallai falalar Alƙur'ani mai girma da ɗaukakar sha'aninsa da lamarinsa, zance a irin wannan haɗuwa tamu ba zai iya jimlace ba ya ba wa masu kallo da sauraro. Lallai Alƙur'ani mai girma shi ne abin da ya wajaba dukkanin al'umman musulmi su koma gare shi, su mai da hankali, su koye shi yadda ake karanta shi, su koyi bayanin me ya ƙunsa na ma'anoni, domin saƙo ne zuwa gare su. Da wannan kalmomi ne nake dakatawa a nan, sai haɗuwa ta gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.